أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan rage ne, rage shi zaka yi. Karan zaka rage. Yayi haka. Kamar da mai kallo ke gani, yau za mu tattauna akan me yasa 'yan arewa suke zaɓe. Kamar yadda muka yi hutuba ranar Juma'a, wanda muka bayyana wata saƙo, to za mu ɗan ja ne kira zuwa ga ɗalibai wanda suke nesa. Kullum idan mutum yana da'awa, idan ka ji ya faɗi wani abu baka fahimta ba, to kai ƙoƙari ka neme shi maka ƙarin bayani. Sannan abin da muke nufi mu kai mutane saƙo shine, in Allah ya yarda kafin wannan shekara ya ƙare ko kuma kafin a zo zaɓe, sai ɗan arewa mai zuwa zaɓe ya tabbata cewa yana wannan zaɓe ne ba don addini ba, da su da malamansu. Sai sun tabbata har a cikin zuciya suna wannan zaɓe ne saboda abin duniya. To shi yasa muka yi kai wannan saƙo kuma muka faɗa matsayarmu, wanda kowa ya sani a ƙasar nan babu wani ɗan siyasa da aka haifa wanda ya isa ya zo cika wani alƙawari da muka faɗa, ƙa'idoji da muka sa. Babu ɗan siyasan, shugaban ƙasa ne, gwamna ne, wallahi bai isa ya zo mu zauna da shi a wannan yarjejeniya ba kuma ya yadda. Kuma babu wani malami da ya sai ya kawo mana wani ɗan siyasa ya ce a wannan yarjejeniya, wallahi duk ba za su iya ba. Wallahi duk matsorata ne. Domin haka ne kawai saboda masu cewa ba ma son arewa, ba ma kishin arewa. Ba wani malami da yake da wannan jura ɗin. Malaman naku na suke? Malamin da za mu kira shi a waya cikin shi yana barma yana rawa, ko malam ya gama a masallacin shi je fara cewa ba ruwansa. To wani malaman ne? Kai har shugaban masu muwahidan ƙasar nan tsoro yake ji mu haɗu da shi. To wannan malaman ya sai ɗauko ɗin siyasa su ce a zuwa kullum yarjejeniya da mu, ba za su iya ba. To mun yi ne kawai don mu sanar da cewa dole ku gane cewa ana wannan zaɓe ne kawai saboda son duniya da kuma neman abin duniya. Shi yasa muka bibiye maganganun malamanku, za mu ga suna cewa ƙarya ne, ba za a iya mai addini, ba za a iya musulunci a ƙarshen dimokuraɗiyya ba. Sannan malamanku sun tabbatar mana cewa ba ikirahi aka yi musu ba. Sannan malamanku sun tabbatar cewa babu adalci a cikin dimokuraɗiyya. Sannan malamanku sun tabbatar cewa babu tarbiyya a cikin dimokuraɗiyya. Ba ruwa, ba wuta, babu tsaro a cikin dimokuraɗiyya. To don me yasa kuke? Bari mu kunna muku malaman ku ji da kyau. Ku ji kowa yana gaya muku wane ya ce babu kaza, wane ya ce babu kaza. Bari mu fara da masu cewa wai ikirahi aka yi musu. Bari mu fara sa ku ji malaman ku me suka faɗa.
Akwai wani inji mai guntula shek wanda muka yi mu faɗa, waɗanda suka isa su faɗa din ba su faɗa ba tukun. Ba su faɗa ba, amma a bari su juya. Tafiya ta tafi. Za su dawo su faɗi. Sai dai Allah ya sa lokacin da za su faɗi su ɗin. Sheikh Albani, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce maganganun da muke faɗa yau za ku buƙace su. Sai dai baƙin ciki kar ya zama lokacin da za ku buƙace su amfanin su ya me. Kai ne aka ce ma in ka shiga nan wurin akwai wani inji mai guntula kai. Sai da injin ya guntule ma kai sai ka gane a aiko na guntule kai ya riga ne. When it is too late to cry. Ana ganewa abinda ba shi Allah ya saukar ba kafirci ne. Sannan warrija bil kufri kufrun. Mu kaji inda muka shigo haɗari. Ba ma hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, mu ba mu muka yi ba. Ba ma cikin na farko amma mun shiga na biyu. Warrida bil kufri kufrun. Abinda ake kuma mun yadda. Ko mu yadda ba?
Ba wani man ukriha. Yau ina kallon ta ai, na san wani ku zai kawo ta. Man akrahaka wa kaifa akrahaka? Man huwa? Waye shi ko me a hannunsa? Malam, idan masu imani suka kai 12,000 ake cewa lan yughlabu an qillatin.
Kun ga shubha ta farko, masu cewa wai an musu ikrahi. To ga malamin sun tabbatar cewa ba wanda ya musu ikrahi. Kuma abin da ya tabbatar da wannan shine lokacin da aka fara zanga-zanga na ƙara kuɗin mai, da Allah mai shugaban ƙasa ya fito ya ce musu cewa ya kuɗinsa ya kawo sa ko? Ai bai ce ai na matse ku ba ne kuka zaɓe ni. Cewa ya kuɗinsa ya kawo sa. To sannan masu tunanin cewa kuma demokradiyya za ta yi adalci, wato za su kori zalunci a cikinta in suka shiga, ba su shiga su kori zalunci su kawo adalci, shi ma ga abin da malaminsu ya faɗa.
Ƙaryar banza, ƙaryar demokuraɗiyya, 'yan iska. Ku zo kawai kuna cewa wai wai za a yi wani adalci. Har abada demokuraɗiyya ba za ta yi adalci ba. Har abada, ƙaryar banza ce, 'yan iska kawai.
To kun dai ji, shi ma wannan malami ya ce musu har abada demokradiyya ba ta yi adalci ba, taron mashaya taba ko taron 'yan iska, 'yan banza, tsinannu, 'yan luwaɗi. To kun dai ji. Sai da haka yau za mu tattauna sai an gama me yasa ɗan arewa yake zaɓe, me yasa, wani dalili. Mun dai ji babu musulunci a ciki, kuma ba ikrahi aka yi muku ba. Babu musulunci, babu ikrahi, kuma ba za a samu adalci a ciki ba. To yau za a gaya mana wani dalili yasa kuke wannan demokradiyya. Sannan ita demokradiyya ba ta kare nan ba, hatta tarbiyya babu a ciki. Yanzu za mu sa wani malami shi ma da yake magana, malaminku ne, shi ma ke tabbatar cewa babu adalci, babu tarbiyya a cikin wannan demokradiyya.
Ba bambanci tsakanin ɗan Najeriya da mutumin. Sai ce ba wata magana da za ka faɗa. Ya ce ba ni riyal 10.
Gashi nan.
Zan tsayar maka da matan Najeriya guda biyar ana kan hanyar su. Kowace ce ta fasikanci da ita riyal 200. Amma kai ga riyal 1,000, ka nemo ɗan Pakistan guda ɗaya da za ta yi fasikanci da ita kan riyal 1000. Yana da magana da zai faɗa. So, wato shi yasa ni nake fahimtar in dai ka san ya kamata kuma kana da kishin kana so a yi ya kamata, sai Allah ya kawo ka Najeriya ya ajiye, to ya so ya jarrabe ka. Ubangiji ta Allah so ya jarrabe ka, sai a ce ka Najeriya kullum kana cikin jin haushi da bakin ciki, sai dai in ba za ka fito daga gidanka ba, sai dai in ba za ka yi ko kasuwa ko ofis ko makaranta ko masallaci za ka je kuwa, in za ka wani ya yi bid'a ka san ya kamata a masallaci, za ka wani ya ya kamata. In ka je wurin aiki ka san ya kamata, za ka wani ya ya kamata. In ka je makaranta ka san ya kamata, za ka wani ya ya kamata. Ko ina ka shiga za ka ga ya kamata an kirinka kuma kana so a yi. Amma in baka san ya kamata ba kai ma sai ka rayu a Najeriya cikin kwanciyar hankali. In ka san ya kamata ka rayu cikin kwanciyar hankali inta kuma kana so a yi. Amma in baka san ya kamata ba kai ma sai ka rayu a Najeriya cikin kwanciyar hankali. In ka san ya kamata ka rayu cikin kwanciyar hankali, amma matuƙar ka san ya kamata kuma kana son a yi ya kamata, to kana Najeriya, to in baka yi hankali ba sai jinin ka yawo, sai dai ka rage yawo da yawa. Ka rinka yawan karatun Qur'ani, yana ɗauke maka kewa da zikirin Ubangiji da sauran al'amura. Abin da za ka iya kautarwa ka yi magana, wanda ma ba za ka iya magana ba din sai ka ƙetare ko kawar da kai in kaga ana yi, ka ki abin a zuci ka yi ba yadda ka iya. Amma ba haka ba, dan me mutane za su yi tafiya suna iskanci, suna jefar da mutuncin mutane, kuma ba za a hana su tafiya ba? Ba daga nan ake tashi ba. Nan a Kano har kwamiti an taɓa sa wata rana aka sa su Sheikh Isa Waziri. Gashi nan da ransa, wazirin Kano Sheikh Isa Waziri, su aka sa kwamiti a nan gurin dan a hana karuwai tafiya. Idan aka hana su tafiya nan sai je su tashi a Lagos ko su tashi a wani gari. Nan sun hana wata karo tafiya can wajen su, wata shahararriyar karo ta shahara, sai ta gansu kuma abin nan ta sai malam ga mun zo. Ta riga su zuwa mukan ma ta tashi ta Lagos. Wannan Najeriya na tsaye wannan rashin mutunci.
Shugabanci a Najeriya, ba shugabanci, ba abin da sauransu. Shi yasa bambancin mu sama da wannan shari'a din mu tsaya ko za a yi yaki ka tsaya Allah. Wallahi shi ne ko tsammanin ka soja zai gyara? Ba zai gyara ba. Demokuraɗiyya za ta gyara? Ba za ta gyara ba. Me wannan shari'ar da aka kawo, sai a tsaya ko za a yi yaki sai an gyara, shi ne kawai zai gyara. Amma haka ba abin zai ko ina sun zama mutane a duniya banda mu. Ko ina suna jin bil adama ne, sun san ya kamata, ko ya take ana kwatanta ya kamata, amma banda mu.
Kun dai ji? Baka taɓa ji ba? Ya ce ko yaƙi da demokradiyya da shari'a. Wannan ita ce hanyar gaskiya. Wannan ita ce gaskiya. Yake cewa demokradiyya ba ta kawo tarbiyya ba, ba inda za a daina karuwanci ana demokradiyya. To don me yasa har yanzu za a shiga demokradiyya? Ba za ta kawo addini ba. Ba wanda ya tilasta muku. Ba za ta kawo muku adalci ba. Ba za kai tsaya ku ji ma har shinkafa ba za ta kawo ba. Za ka ji. Za ku ji malaman naku.
Mu yi condemning demokuraɗiyya kuma mu yi baƙin ciki da cewa demokuraɗiyya ta cika shekara 10 ta kacaccala mana ƙasanmu. Duk ɗan burbushin alherin da ta samu ta rusa shi. Demokuraɗiyya ba ta yi nasara ba jama'a, kuma insha Allahu ta'ala ba za ta yi nasara ba har kiyama ta tashi. Kuma mu a ji kuma a gani kuma a sani, mu makiyan demokuraɗiyya ne, masu yi wa demokuraɗiyya makirci ne. Kuma matuƙar mun rayu, to demokuraɗiyya ba za ta rayu ba a Najeriya insha Allahu ta'ala, domin za mu ainihin rusa ta gaba da gaba, za mu yi mata makirci da iliminmu da ƙarfinmu da kuɗinmu da hikimominmu. Duk yadda demokuraɗiyya za ta kai, ba za mu yadda ainihin ta kai labari ba, domin sharrinta ya bayyana. Ta kashe ainihin mutane a ko'ina a duniyan nan, ta ainihin nakasa, ta raba wasu da matansu, wasu da mazajensu, wasu da iyayensu. Ta talauta mutane masu ɗimbin yawa da ba a san iyakarsu a duniya ba. Ta bar wasu da nakasasshun gaɓoɓi. Sannan mu kuma a nan Najeriya, kowa dai ya ga bala'in da muke ciki. Babu ruwa, babu wuta, ba zaman lafiya, ba alheri, ba ƙaunar juna sai ƙiyayya. Demokuraɗiyya ta saka mu a cikin bala'in da gwamma bala'i na ƙangin bauta. Allah madaukakin sarki kiyaye. Kasantuwar
Kun dai ji, demokradiyya babu wuta ba bala'i, ta sa su a ƙangin me? Bauta. To har yanzu ina ƙara tambayar su, me yasa za a yi zaɓe? Me yasa? In ga muka wannan faɗa muku insha Allah, sai ka zo dangwala zaɓe, sai ka tabbatar kai da kai wanda ya je wajen boka ya mushi jabun kuɗi, kuɗin 419, da kai da shi ɗaya kuke, ba ku da bambanci. Sai ka tabbata a zuciyanka, eh gaskiya da yadda mai zuwa wajen boka babu da bambanci. Sai haka ya kamata mutane su gane me yasa za a yi. Babu wani abu da za ta iya kawo, babu abin da za ta iya canja, to me yasa za ka yi zaɓe? Mun sha faɗa, kada a zo a ce a tarihi ai sun kashe ƴan uwansu musulmai ne. A ai muna so sai kun tabbatar kan kuma kafirai ne, arna ne. Da kanku sai kun tabbatar cewa ku mushrikai ne. In tarihi ya zo a ce a mushrikai aka kashe, ba musulmai aka kashe ba. In ba sakarci rashin sanin ya kamata, me yasa zaka je ka abin da ba zai amfane ka ba? Ana ɗarika domin a amfano. Yanzu kai ɗarika sun ce a lahira za ka yi me? Tijjani zai sa ka a biyu, da Allah ba ci gaba ba ne? To kai sakarai, an ce a nan duniya wuta za ka yi, a lahira wuta za ka yi, kuma a duniya malaman sun ce ba zai amfane ka ba. To don me yasa za ka je kai? Don me yasa? Sai da haka mun manta ba mu sa number waya ba, in za mu kira number ko kuma rubuta number na WhatsApp 081. Ku rubuta a comment sai ku yi pinning nashi. Bai ya rubuta number waya. 4226 70 73. WhatsApp ka oli, WhatsApp ne kawai yake kyau.
Musa? To zo kashe wannan. Kashe wannan abu. Ya gama aikinsa. Insha Allah in za a fara iya kira sai a faɗa mana me yasa 'yan arewa microphone ɗin gaba ɗaya. Me yasa 'yan arewa suke zaɓe? Mun dai ji malaman ku sun ce ba za a iya kawo musulunci a ciki ba, kuma ba a muku ikrahi ba, kuma ba za a samu ruwa da wuta ba, kuma ba ta kawo tarbiyya ba. Wani malam ma ya ce ko yaƙi za a yi ya kamata a yi yaƙi. Yawwa. Saboda haka masu zagin mun ce za a yi jihadi, sai ku fara da malaman ku. Sani, kana data? Sai zan connecting ta da wannan zan connecting. Hai, ina zuwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ka yi buɗe hotspot ɗin?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wanne to kake amfani shi kai?
Assalamu alaikum.
Kai ta ne, kai ba.
Wa alaikum salam ya Sheikh.
Buɗe mu hotspot ɗin sai sa. Wa alaikum salam. Na'am, muna ji insha Allah. Bismillah.
Muhammad ke magana.
Na'am, Malam Muhammad, bismillah.
Hello? Allah mutunta kayan da kawai mutunta ta demokrasiya. Allah ya tsine wa demokrasi.
Amin. Amin. Eh, muna so ne a mana bayani me yasa 'yan arewa suke demokradiyya. 4G ne mai kyau. 4G ne mai kyau kake shi? Ha? Me password ɗin? 22 22 sai me? Ya ce yana ɗana maka wasu kenan. Na'am, a yi haƙuri ‘yan uwa, babu network ne amma yanzu an samu network, za a iya kira insha Allah. Na'am, salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Assalamu alaikum ya Sheikh.
Na'am, bismillah, tafaddal.
To Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah alladhi faddalana. To alhamdulillah alladhi hadana bihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
Alhamdulillah.
Allah ya saka ma alkhairi Muhammad bin Muhammad.
Amin, amin.
Eh, ka cire Qur'ani cikin kunya yadda mushrikai suke takama suka mai da Qur'ani abin banza, malamai masu da'awan sunna mushrikai da suke zagaye duniya da suna profesoshi da doktoci suka ci amana addini, ba mu yi yafe ba kuma ba za mu taba yafe ba.
Ba za su haɗu da Allah
Alhamdulillah, ba na kira ne. Hello?
Na'am, za su haɗu da fushin Allah tun a nan duniya insha Allah. Kakka da.
Eh, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ma yanzu gaba da abin da yasa na call ɗinka in yaba in gode wa Allah kuma in gode maka, because abin da gaba ɗaya ilimi yanzu gaba ɗaya mutane suna ado ne da ilimi. Mushrikai masu dawon sunna suka shiga ko ina Kano gaba ɗaya suka fesa shirkan demokradiyya wanda Allah zai cire a cikin su, Allah shi su mama suka yi gani guba shirka ga duk duniya gaba ɗaya.
Eh, ko network ɗinka ne ko nashi? To dan uwa ka yi haƙuri, network ɗin ne babu ƙarfi insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ke magana?
Muhammad Musa daga Abuja.
Na'am, bismillah. Da Allah muna tambayan shi ne me yasa 'yan arewa suke demokradiyya, suke zaɓe, alhalin malaman sun ce zaɓen ba zai kawo musu mafita ba duniya lahira, to me yasa suke?
Yawanci a wannan lokaci abin da yasa 'yan Najeriya malam suke yin zaɓe, suna yi ne kawai saboda neman duniya. Addini ba. Kuma yawa domin ita dama demokaradiyya ai kuma na kafirci ce.
Na'am, kowa ya yarda.
To tunda an riga an yi da kafirci ce, ba addini ba ce. Saboda haka mutane suna yi ne domin me? Domin su wata buƙata tasu ta nan duniya. Amma ba wai saboda addini. Saboda haka kawai suna yi ne domin neman duniya malam a taƙaice.
To Allah shirye su gaba gida.
Amin, Allah shirye su. Wani daga mun daina ce abinda muka yi Allah ya fi mana.
Amin, amin. Na'am. Wani dai dan uwa ya ce tun ga demokradiyya ce, kuma yana gaskiya, tun ga harka ce ta kuɗi, akwai kuɗi. To ana ganin kawai kuɗin suke nema a ciki. Na'am, bismillah, za a iya ci kira insha Allah. In Allah ya da kamar da muka faɗa, mutum ba zai je jefa ƙuri'a ba sai ya tabbata da shi da wanda ya yi wajen boka don a musu kuɗin kuɗi ɗaya suke, ba bambanci. Sai ya tabbata ya yi ta ne don kuɗi, ba ya yi ta ba ne don addini. Insha Allah. Na'am, za a iya kira insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, da wa ke magana?
Magana da Ali.
Na'am, bismillah Malam Usman, me yasa yan arewa suke demokradiya bayan malamai sun tabbatar cewa babu addini a ciki, babu tarbiyya, babu hatta duniya a ciki? Mun sa muryar maluman gabaki ɗaya kuma kowa ya saurara. Na'am.
Wallahi malam, ina biye da kai sosai 100%. Malam, ba su da hujja wallahi.
Waje kawai suna neman kuɗin su ne.
Za ba su wallahi, kawai suna neman kuɗin su ne kawai malam, wallahi kawai suna ido rufe suke neman kuɗin su. Yanzu ma haka kwanan baya a shekaran jiya ka ɗaura wani bidiyo na wani dattijon malami na Gusau yana magana game da yema sanda, a rausaya ma sanda haka kamar ruku'i. Na gasa bidiyon nan, kuma irin wannan malamai materials irin su ake so da tijawa daga iya zuwa su faɗa da matasa game da wannan shirin demokuraɗiyya da muke ciki.
Ok, ba wanda suke zuwa ba wanda suke sa manyan riga su su ba kenan.
Amma kowane kowane malami ya Wannan malam yan neman tuwo kuna malam, mu ba ruwan mu da su malam, mu a kitabuwar sunna shi muke ga, ba ruwan mu. Kowaye ya zo da abinsa za mu auna ne alkitabuwar sunna, in ya daidai da sunna mu ɗauka, in bai daidai mu ba masa abinsa, kowaye.
To Allah ya taimaka, Allah ya kashe Wannan ai ita ce asalin salafiya.
Kowaye. Muna tare da kai 100%.
Alhamdulillah. Wannan ita ce asalin salafiya, idan mutum ya magana a auna da kitabuwar sunna, in ya dace a ɗauka, an bai dace ba a ajiye masa. Wannan shine salafiya.
Wannan shi ne, amma sun ɗauka salafiya ɗauka a ido rufe, a ɗauki abin malami ido rufe.
A yanzu ai salafiya a ƙasar mu yanzu shine bautan malamai. Kawai idan malami ya ce kaza ko ba ya ba hadisi, sai a ɗauka abi.
Salafiya ta narke malam, gaba ɗaya ta narke, ta koma kamar ɗariƙa malam.
Ai ɗariƙar ce ɗaya take, tunda su ma ɗariƙar suna aje maganar manzo Allah da maganar malaman su ne. To su ma haka suke yi.
Kuma suna aje maganar manzo Allah su yi amfani da ra'ayinsu.
Haka su ma suke masu salafi ne.
Akwai inda nake zuwa, akwai wani wuri da nake zuwa ɗaukar karatu. To malamin zauri na haka, to muna zaune, muna zaune, muna zaune, muna zaune, sai na ɗan tabo mai game da shirin demokuraɗiyya. Ashe ko shi malamin ya san ya shirin abin. Yana min bayani, ya ce kaga shi bai da voting card, matarsa ba ta da voting card, bai taɓa yin voting card ba, bai ma san abin da ya ce ba zai bari iyali ne su yi voting card. Har abin ma ni mamaki ta yaya ma ya yi haka.
Wallahi sun san gaskiya.
Tunda gaba ɗaya muna
Akwai wani shehun ɗariƙa
nace
yake cewa
ni mamaki ni ce ta yaya.
Shehun ɗariƙa ne shi ma daɗe a cikin ɗariƙa yana sai aka ba shi labari na, sai ce ai ya sani kawai dai na zo zan hana su cin abincin su ne, amma kowa ya san cewa kafirci ce.
Mam, jiya a unguwarmu wani, ka san malam Musa Ayuba Lokwa. Ka jari ana faɗin sa social media. Ya zo ya yi wa'azi na unguwarmu gangare a unguwarmu kusa da unguwarmu, sai wani malami haka sai ya biyo ya gane ne mun kai magana, ya ce ai ba da haka ba irin wanga wa'azi a daidai su yi ba na magana cewa wai ana bautar kabaru. Kai ce ai sannan majalisa ma ana bautar da mi ba su zuwa su yi wa'azi game haka. Ce kuma ya faɗi gaskiya.
Eh, to ai da mun duk ɗaya ce ai.
Kowa ya san bautar ni kuma kowa ya san bautar kabari shirka ta ita wannan kowa sani, amma ita ga ta demokuraɗiyya ba kowa sani ba.
A sun sani, bari yanzu muka gama zan samu
Ita a daidai a wayan maka al'umma.
Sai sun sani, bari kuna maka wani malami yanzu na sauke zan kuna malami ya ce bautan gunki ce, haka malamin ya faɗa kuma sun sani.
To mal kaga malam sun sani amma amma Amis to ai malam, jazakallahu khair, amma malam kaga sun sani kuma suna yawo da mabiyan, suna yayin mabiyan su yawo da hankali.
Ka ga yanzu zan sa maka zaka ji, bari in sa maka. Eh, daman in aka je in aka je lahira Daman mabiya sun fi yawa a wutan jahannama, haka Qur'ani ya nuna.
In kana biyan su sai su halaka ka. Wala malam, kaga ban ina ɗaya daga cikin wayanda ke yawa ina attending a Sokoto nake, ina attending karatun Bello Yabo. To wala amma malam, tun lokacin da ga kai yana da interest game da demokradiyya, malam, gaba ɗaya ban ba sauraron sa gaba ɗaya.
Shi ma akwai lokacin da ba su masa daidai ba ai.
Saboda ni ban ban bautar ban bautar malamai
Shi ma akwai lokacin da suka ɓata masa rai sai ya dawo yana cewa akwai wani bidiyo da suka ɓata masa rai ɗan demokradiyya.
Yanzu haka
Kana ji ai?
Yanzu haka malama ina da wani bidiyo malam nashi shi Bello Yabo, cikin bidiyo ne cikin wani kala nashi yana magana game da demokuraɗiyya, tsantsan gaskiya ga shi kawai, kuma wai ga su sun faɗi gaskiya, amma wai mutum ya zo ya bayani akan gaskiya, wasu su ce wai yayi ba daidai ba, su ce mutum ɗan Boko Haram, ko kuma su ce mutum ya duk dai sunaye za su ɗauko suna sa mutane. Babu inda babu ka kawo aya da ta ce da demokuraɗiyya, hadisi babu. To mi dole sai an yi dole.
Eh, ka san
A saboda za mu rayu ko babu demokuraɗiyya, ko babu za mu rayu ko ba demokuraɗiyya, malam.
Insha Allah zan sa maka bidiyon ka ji malamin da yake cewa bautan gunki ce insha Allah.
Amma mutane sun an dare.
To kun dai ji. Wani abin da yake ta ɓata ɗalibai rai shine malami wata ran a gaban su sai ya ce musu kafirci ce, kafirci ce, kuma sai ya ake su je su aikata. Mun sha faɗa, idan mutum ba dabba ba, in mai hankali ne. In kana ga malami ya ce wagga abu kafirci ce, me kamata ka ce? Ka ce malami ya za mu kauce mata. Amma ya zo ya ce maka abu kafirci ne, kuma da yake kai ma dabba ne sai ya ce maka kuma ka je kai, kuma kai ma ka je ka aikata. Da haka ji da wannan yake cewa bautan gunki ce, don wancan yana magana ɗazu.
Idan ba kai bautar gunki ba da, to zaka shiga demokradiyya kai. Gunkin ƙarshen zamani, demokradiyya sanamul asri, ita ce gunkin wannan zamanin da ake bauta. Bala'i ce, ta wuce kansa, ta fi kansa bala'i, kuma ba ci gaba ba ce. Duk waɗanda suka rungume ta sai gwiwarsu ta kai ƙasa. Ka je ka duba, hatta uwayen gidan 'yan demokradiyya, ba wanda demokradiyya ba ta kai gwiwarsa ƙasa ba, ba shi. Allah ba wasa ba idan
To jama'a kun dai ji, bautan gunki ne, kuma duk wanda ya riƙe ta sai gwiwarsa ta kai ƙasa. To ban san me ya haɗa salafiya Ahlus sunna da bautan gunki ba. Ban san dalili ba. Kuma ita dai Qur'ani da sunna sun zo su rusa bautan gunki. Kai kuma ka je kana yin bautan gunki, kuma kana kiran kanka salafiya wata lama Ahlus sunna.
San dalili. Kuma ita dai
Number ya ɗauke ne?
Ku ƙara rubuta number. Yauwa, ga shi na sa number an pinning nasa. Na'am. Wai masu dimokuraɗiyya ba su da wanda za su kare ta ne?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah saka ma da alkhairi, Muhammad bin Muhammad. Malam Shafi'i ne daga Bidda.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, ina jin ka. Bismillah.
Eh to, alhamdulillah, Allah saka ma da alkhairi. Nace yana ci da kuma abin tausayi kuma abin damuwa. Yanda malaman sunna yanzu masu takama, malaman demokradiyya na sunna, su ne a shakan tauhidi, suna sun tada ilimi.
Wannan wanda yake kira yanzu network ɗin shi ba kyau.
Hello?
Na'am, network ɗinka ba kyau.
Eh, dama to insha Allah idan kana jira ko yanzu?
Na'am, ina jin ka.
To Allah saka da alkhairi. Yace abun mamaki shine yanda in ka ɗauka misalin Kano yanzu. Wallahi tallahi bil azim al Muhammad, guban da shirkan da ake fesawa na demokradiyya daga Kano, Allah kaɗai kawai shi zai cece mu. Kana jina?
Na, ina jin ka, network ne yake breaking. Haka ba. Alaikum salam.
Masha Allah. To abu mamaki shine sai ga
Je ka ce a baka kofi a kawo.
ke takama da cewa suna da ilimi, farfesa, doktoci.
Ai wani ya ce ina shan ruwan gora ina cewa dimokuraɗiyya ba kyau.
Su ne ma matsalar tauhidi da abin nan.
Sosai kuwa.
Kan shirka anyhow ga Najeriya gaba ɗaya. Malaman sunna ɗin mashirikai ne, su ba su da alaka da ilimi ko kaɗan. Hello?
Na'am, ina ji.
Eh, amma abin mamaki su suke takama cewa dama farfesa ne, idan farfesa ya tara mutane more than 50 or 100,000, amma cewa gaba ɗaya ba za ka yi damar sunna ba, kawai ku ɗauka ilimi cikin littafi, kowa ya watse ba aiki. Wallahi cin Kano ya cutar da Najeriya. Shine guban shirka da suke fesa wa Najeriya shirka kan abin da duk Najeriya gaba ɗaya. Malaman sunna, malaman na Kano ɗin nan, wallahi sun fi cutar da addini. Mushrikai ne masu takama da ilimi, masu ci da addini, masu yaudarar mabiya sosai. Ko ba mu yafe ba, because yana cikin duk in ka ɗauka ke ƙasashen Hausawa gaba ɗaya, Kano na wajen da ake fahari cewa ana da ilimi, amma wajen da ake dandazon jahilci, shirka, ibadatul awthan na democracy, wallahi ban taɓa gan Kano ba. Malaman gaba ɗaya ma ba su da alaka ko kaɗan da fahimtar tauhidi da bara'atu da shirkun demokrasiya. Kawai arziki, shiga mota, babban
Dan uwa, network ɗin kawai kyau, muna godiya insha Allah. Allah ya shirye su da mu da su gabaki ɗaya. Daman malaman Kano, mutanen da ba su iya ɗan ɗari kuma ba su iya baramban da su ba, suka je suka nema sulhu da su, aka yi maja. To kai kake tunanin wa'annan ne kuma za su yi tauhidi? Ai ba ma bai kamata ma ka dinga kawo su a cikin lissafi kana damun kanka ba. Ɗan ɗari kuɗin da suka yi da kafirai ne, mushrikai ne a wajensu. Amma haka dole suka je suka zauna da su suka yi maja sai da su gyara duniyansu. To irin wayannan mutane ba a sa su a lissafi, ba ka zuwa ka ce malaman Kano kaza kaza kaza. Na'am. An zo mu samu wani ɗan demokradiyya da ya zo ba mu amsa ba. Hmm? Ɗan ranar yanzu na sha ruwan goron nan, yanzu wani ya ce hujja ce. Wani ya ce demokradiyya kafirci, amma na shan ruwan gora. To ga Maltina ma na haɗa biyu kenan. Wani sakare jiya kuma wai na sai mota ai. Wai a wajen wa na sai mota? Ya ce to shi ke manzan Allah ma ai yayi siyayya a wajen mushrikai ko? To yau hukuncin manzan Allah? Sai ba mu ansa. Wata in kaga ana maganan shirka, ana cewa wannan shirka ne, wannan mushrike, ka dariya, ka san me? Da kai da malamanka ba sa yi. Amma da ayi mutum yana shirka, iya ji an ce shirka, gaban shi faɗuwa yake. To sai ga ya rasa me zai faɗa, sai dai ta zagi. Amsa ruwan sai haka a kira ƴan uwa, ga number na amsa. Mun fi so masu cika baki suna zage-zage su muka fi so su kira. Sai su yi mana bayani me yasa suke demokradiyya. Kuma maganar ikrahi dai babu. Eh, malam ya ce ba ikrahi aka yi musu ba. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, wa ke magana?
Ana magana da Awwal.
Na'am, bismillah.
Daga Bauchi.
Lala, muna so kamar da muka yi bayani dalilin da yasa 'yan arewa suke demokradiyya, alhalin malaman sun ce ba za a kawo addini ba, za a kawo adalci ba, sannan kuma ba za a samu ruwan sha da ci gaba. To me yasa 'yan arewa suke?
To dalilin da yasa suke yi kenan.
A muke tambaya, me yasa za su yi?
Eh, abin da yasa za su yi kawai suna ganin malaman da suka ce su shiga ne sama da girman Allah.
Ok, suna ganin girman malaman saboda girman Allah kenan.
Eh, saboda ai Allah ya ce wala yarda li ibadi kufur. To kuma sai kuma ka samu wani malamin ya ce ka shiga. To magana wa zaka bi?
Maganan Allah in dai musulmi ne.
Magana Allah zaka bi. To kaga in ya zama kana ganin girman malaman da suka ce ka shiga bayan sun tabbatar ba ta da amfani duniya wa lahira. To tunda dai ba amfani, ba wani ruwa, ba komai duniya wa lahira, kuma sai wani ya zo ya ce maka ka shiga. To me amfanin? Kuma dama wannan Allah ya ce kar ka yi kowane iri ma kawai, ba ma sai wannan ba, kowane iri kafirci Allah bai yarda da shi ba. To sai kuma kawai zancen kawai a taƙaice kawai shine ganin girman malaman ne ya sa kawai suka shiga.
Okay, malam dagutan masallacin dai suna ya tabbata kenan.
Yawa, to kuma amma to kaga yanzu misali a cin abincin Kirsimat da malaman suka hana su, ai kaga da yawa da amma da yau malaman da za su dawo daga baya su ce to ba mun ce a shiga ba, eh to yanzu a fita, to kaga za su fita saboda ka san malaman suke bi.
A dan uwa fa a nan mun samu saɓani inda wannan shirkan ya shiga jinin su. In malam ma suka ce kai ayi, wallahi sai sun yi.
Hello?
A nan ma Gaya maka, in yau malaman za su ce sun tuba sun dawo musulunci kar a yi, wallahi sai mutanen nan su yi. Ya riga ya shiga jinin su shirka.
To ni za ta taƙaice abin da na fahimta kenan. Allah sani na fahimta daidai abin da ya sa kawai dalilin da ya sa ake ga saboda abin da Allah ya ce kar a yi, wani zo ce ka yi, to kaga a nan kawai dama dole ko ka bi wancan ko ka bi wancan.
Eh to ya ga san shi wanda yake ce wanda yake hannuwa idan Allah ya hana shi, wannan shine bawan Allah ko musulmi. Amma wanda Allah zai hana shi ya ƙi hannuwa, to dama wannan bawan wani Allah ne. To ga dama malaman suke bautawa, ba Allah suke bautawa ba.
To Allah ne ya samu dace, Allah ya tsare mana imanin mu.
Amin amin, gode.
Amma ni abin da na fahimta kenan gaskiya.
Gaskiya fahimtar ka yana kyau sosai.
Yawwa, shine kawai, Allah ya samu dace.
Amin amin.
Allah ya tsare mana imanin mu.
Amin.
Mu kan insha Allah tunda Allah ya hana ba za mu yi ba, amma in aka binciko wata aya da aka ce gashi ya halatta ko wani hadisi, to za mu shiga.
Insha Allah.
Yawa, amma ba binciko maganar malami, ko wani irin malamin ba za mu yarda da ita ba.
In Allah ya yarda. Mun gode sosai.
Wannan ita ce kaida, wannan ita ce kaida kawai. Ba wani wanda zai halatta maka kafirci.
Mun gode sosai insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, ka ji tambayin da ake yi ko? Me yasa 'yan arewa suke demokradiya alhalin ba ta musu amfani duniya da lahira? Me yasa suke yi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina jin ka yanzu. Wata Malam Sa'adu, ya kamata gab da zaɓen nan in ta zo mu je gidan rediyo mu sai lokaci. To za a sayar mana? Gaskiya ya kamata mu je gidan, musamman Kano. An ce an fi ɓatar da mutane a Kano. Ƙaba da Zaria, ƙarya nake. Za mu je gaskiya, za mu nema wannan. Za mu nema awa biyu haka. Ana satin zaɓen insha Allah. Kaka manta ka tuna mana, Allah da za mu tanadi kuɗi. Mu je a sai mana ma da lokaci mu yi program, mu buɗe wayan kira. A gaya mana me yasa za a yi. ‘Yan uwa za a iya kira. Wai ina masu yin ne, ina masu cewa a yi ne, ina suke? Wuya suke ko? Sai online su je su ta surutu ko? Na'am, muna jira. Number ya wuce. Hmm? Ban ji ba. Data ta tsaya? Sa'adu, kai kana data? Eh, na ga wani call ko ya zo. Network ya hana shi. Me sunan? Cellbook? Me password? Eh, a har ƙarshe. Capital letter ko small letter? Duka capital letter? Na farko capital letter ne ko duka? Kai ɗan uwa kai haƙuri, akwai wani wanda ya kira. Ka yi ɗazu ka kira sosai. Ai yayi.
Na'am, number ne na nan ku? Na'am, wa ke magana?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ke magana kuma daga ina?
Abdullahi ne daga Jigawa.
Bismillah, me yasa 'yan arewa suke zaɓe bayan sun ce malaman sun ce babu alkhairi duniya lahira, to me yasa suke?
Wallahi malam, na farko dai abin da zan ce malam shine son zuciya.
Na'am.
Son zuciya kuma malam shine kamar yadda ka faɗa, ba su da amfana a duniya, ba su amfana da lahira, kuma gashi suna shirka. Kuma malam, wanda na baya yi magana akan malaman Kano nan, wallahi malam, duk ƙasar nan babu inda ake halakar da mutane kamar Kano.
Subhanallah. Ce zaman Kano ya kama miki. Zan kira Baffa ya kama mana gida. Na'am, ci gaba.
Na'am. Malam, kamar da ya faɗa, malaman Kano suna ɗaya daga cikin da suke bada gudunmawa wurin batar da mutane a ƙasar nan da nuna musu a yi shirkan, suna ƙarya da sunna da sunan sunna, kuma mushrikai ne, kafirai ne.
Na'am.
Na'am, alhamdulillah malam, muna godiya sosai malam, wannan da'awa da kake Allah ya ƙara ƙarfafa ka, domin da yawa suna da manufan malam.
Na'am, network ɗinka ba kyau.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, network ɗinka ba kyau ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, network ɗinka ba kyau. To kai dai gaskiya fa zaman Kano ya kama. Zaman Kano, an ce malaman Kano sun fi kowa ɓatar da mutane. Su suke ɗora mutane akan shirka. Zan nima Baffa Hotoro ya kama mana gida. Zaman Kano ya kama mu. Wato su ake ganin suke da ilimi kuma sun fi kusa cikin jama'a. To shi yasa kagan ka ɗauko Maiduguri, kaga za a ce Maiduguri ya yi nisa. Nesa take, amma nan Kano kaga yana cikin jama'a. Kuma kaga suke da wannan profesoshin da waye da waye da wace ce da ta kaza da ta kaza da ta kaza.
Tunda Saudiya suna da embassy a
Okay.
Banda nan na Abuja.
Eh, haka ne.
To suna da saboda muhimmanci shi yasa ko.
Amma da ban yi zaman Kano ba, amma yanzu zaman Kano ya fi abin sha'awa. Ya kamata mu nema gida.
Sai ka kai lokaci ko kuma ka samu Kano. To ana nan
Eh,
Duniya wacce ta kila wata ma ita ce daga nan ta aiko ta ce to malam ya za a yi.
Za mu nema Baffa Hotoro, zai nemi mun gida.
Waye?
Baffa Hotoro. Shi ne ba salafi ba na gaske ba ko? Haka yake cewa. A gode ko? Jama'a za a iya kira insha Allah, numban da aka sa bai wuce ba ko? Ba dalili abu ba za a amfani ka duniya lahira, to me yasa kake? Mun sa muku muryar maluman ku duka sun faɗa ba alkhairi duniya lahira. Sun ce ba ta samun adalci ba, ruwa da wutan ma sun ce ba za a samu ba. To me yasa mutum zai je ya aikata? Misa wancan wanda ya kira ɗin nan ya yi magana mai kyau, Awal ne ko Lawan ne, wanda ya ce girman malaman suke fiye da Allah, shi yasa. Salamu
Allah ya saka da alkhairi, Sheikh. Nace ya kamata gaba ɗaya kan Allah ya zamanto wannan Kano din da Allah ya sa gaba ɗaya ka samu gida ka wuce wajen.
To ba kuma insha Allah za a nemi gida.
Kai ma ka sha mamaki yadda mashirka ke fesa guban.
Na bismillah ake magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ake magana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ake magana?
Ya Sheikh, sunana Naziru Sa'ad.
Na'am, daga ina?
Ina kira daga nan ƙasar Libya. A mazaunin Libya a ƙasar Najeriya.
To Allah ya taimaka. To da Allah dalili ai kan tambayar da muka dinga, me yasa 'yan arewa suke zaɓe alhalin sun tabbata zaɓen ba zai amfane su ba duniya lahira?
Eh, magana ta gaskiya a karamar Allah, san zuciya ne kawai.
Ake son zuciya ne kenan.
Yawwa, ya fahimta ta san zuciya ne. Duk abin da baka yarda da shi a matsayin cewa lallai wannan abin gaskiya bane, addinin ka baka dama a kan sa. Baka da wani dalili na aikata wannan aiki.
To Allah ya shirye mu.
Yawwa, magana ta gaskiya san zuciya ne. Yanzu duk abin da aka faɗa, ai ba wai abin da za su yi wani abin da za su yi ne babu, shi yasa ba za su yi magana ba. Sun fi gane a baya su yi ta wasu maganganu, a yi ta maganganu da ba shi ne mafita ba.
To Allah ya shirye mu da su gaba ki ɗaya.
Amma alhamdulillah, akan Allah, dawa tana tafiya, abubuwa suna tafiya yadda ya kamata, kuma matasa ana ganewa, mu ana ganewa sosai, ana fahimta. Allah ya mana jagoranci.
Amin, amin.
Allah ya ƙara taimako. Allah ya ƙara taimako.
Amin.
Masha Allah.
Na'am, yanzu muka ɗaga waya biyu haka, insha Allah mun kawo ƙarshen program kenan. Tunda hayo wanda suke yi ba su kira su yi mana ƙarin bayani me yasa suke yi ba. To shi da Allah akwai mai sauraron mu wanda yake yi kuma yana ganin akwai dalilin da yasa yake yi, da Allah sai ya kira sai ya mana bayani ya fahimtar da mu. Waya nan wannan daga wannan na ƙarshe insha Allah.
Dama Mal Musa ne har yanzu ne daga Bidda.
Na'am.
Ana jina?
Na'am, network ɗin ba kyau.
Assalamu alaikum. To Allah saka da alkhairi. Na ce abun mamaki shi ne yadda matasan yanzu suke tasowa da sunan sunna, sai kuma ya zama to gaba ɗaya na tazayyan na shirka. Misali sun Kano da na cikin dama su suke fesa go.
To Sa'adu, kai fa wannan don ma network ɗin shi ba kyau ne fa ya sa Kano a gaba. Salamu alaikum, wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Hello?
Na'am, wa ke magana?
Kana magana da Abubakar daga nan Kano.
Daga Kano. To bismillah.
Hello?
Ya bismillah, muna jin ka. Me yasa 'yan arewa suke zaɓe bayan an ce musu babu alkhairi duniya lahira?
Na'am. To abin da yasa 'yan arewa suke zaɓe bayan an ce musu babu alkhairi duniya da lahira, na farko dai akwai son zuciya. Na biyu kuma ba su san Allah ba, ba su fahimci wane ne Allah ba.
Na'am.
Wannan dalilin shine yasa suke yin shirka. Saboda inda sun san Allah, sun fahimci Allah, ba za su yi wannan zaɓen ba, kowane ne zai gaya musu.
Na'am, network ɗinka ba kyau ɗan uwa, in ka samu waje mai kyau sai ka kira. Na'am, waya na ƙarshe insha Allah. Kamar network ɗinka ne ba kyau Sa'adu. Ya tsaya ne? Na'am, wannan waya ya zama na ƙarshe in Allah ya yarda. Saboda haka in Allah ya za mu samu mai saye gidajen rediyo in lokaci ya yi na musamman Kano.
Amma kowane gidan rediyo awa ɗaɗɗaya ko awa 2 mu buɗe layi. Mu ji me yasa za ka je ka yi zaɓe bayan an ce maka babu alkhairi duniya da lahira a ciki. Shi yasa na sha faɗa gwara 'yan ɗariƙu a kansu. Domin shi ɗan ɗariƙa an ce masa in ya bi Shehu zai sa shi a aljihu. Dai mana. Kai kuma an ce in kai zaɓe ba za ka shiga aljanna ba. Kuma da yake dabba ne kai sai ka je kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Na ba kyau. Sa'adu, zo zo kan nan. Ka ja shi ka kunna mun hotspot ɗin shi, ban so abin ya masa zafi da yawa. Ka kunna mun hotspot ɗin. Kai? Yayi. Na'am, salamu alaikum. Wa alaikum salam, ke magana?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah wata malam. Kana magana daga da Shamsuddin daga nan Abuja.
Na'am, bismillah. Ka ji tambayar da muke yi ko?
Eh, to a dan maimaita tambayar da na riske abin ne yanzu a ƙarshe ƙarshen nan.
Na'am, mun ce 'yan arewa me yasa suke zaɓe alhalin malamansu sun ce ba za a samu alkhairi a ciki ba duniya lahira. Kuma mun sa maganganun malaman nasu sun saurara.
To, wannan magana babban magana ce. To amma kamar a tashi lafiya.
A'a, ba ka yi tsokaci ba.
Wannan magana babban magana ce wala.
Akwai wani babban magana ne, tauhidi ne da shirka ne ba.
Ai yanzu kai ne ya kamata ka warware yadda abin yake yi mu ci.
A to ai ka riski abin a ƙarshe ne. Mun sa bidiyoyin malamai irin Sheikh Jafar da Albani da Ibrahim Kaduna suka ce bautan gunki ce, kuma in kai ba ka shiga aljanna ba, kuma ba za a samu alkhairi a duniya ba.
Amma ni yanzu ni sai ga ai zaɓen da ake a bisa darura ne ake yin shi yanzu ko?
To ai mun sa malam guda ɗaya ya ce ba darura ba ne, ba wanda ya tilasta ka, haka ya faɗa. Kuma shi ma shugaban ƙasa da kuka yi zanga-zanga akan fetur ya ce kuɗin shi ne ya kawo shi.
Lallai da wannan babba ce. To malam, a tashi lafiya dai.
To mun gode.
Yau.
Wata akwai wani a Twitter da kuka yayin muka haɗu shi ma. Ana ta karatu, ana ta dukan ɗariƙa, ya ta a Qur'ani wa sunna, Qur'ani wa sunna. Ina shigowa sai aka ce aga wannan ya ce zaɓi shirka ne. Sai ce to karatun ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa na. Ku tashi lafiya. Sai shi ma ya tafi. Wata da yawa abin yana dukan ƙwaƙwalwarsu. Saboda al'umma mutanen da suke son tauhidi, kuma an yaudare su da sunan tauhidi da sunna, an zo an jefa su cikin shirka. Sai haka nan za mu dakata in Allah ya da abin da faɗi da Allah mu lada, abin da kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ni ba Kano ne ko ba Kano ne?